Masu kallonmu da kuma sauran mu, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a cikin sabon jiko na sharhin jaridunmu na mako, inda za mu soma muku da jaridar La Roue de l'Histoire Info, wadda ta rubuta a shafinta mai lamba 006 na ranar 28 ga watan Nuwamba shekarar 2023, inda jaridar ta mayar da hankali ne akan ziyarar aiki da kuma ƙawance da shugaban ƙasa, shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasa, wato Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya kai a ƙasashen Mali da kuma Burkina Faso, inda jaridar ta ce tsakanin tsammani da kuma shakku. Jaridar ta ce a wajen wannan ziyarar aikin da kuma ƙawance, shugabannin riƙon ƙwarya na ƙasashe guda ukun sun ɗauki matakai haɗa wani zama na ministoci domin gudanar da shirye-shirye ayyukan girka haɗakar ƙasashen nan uku na Sahel, musamman ma a kafa hukumomi domin tafiyar da wannan haɗin kan yadda ya kamata, in shi jaridar ta La Roue de l'Histoire Info. A cikin wannan tsarin tafiyar kuma akwai zama da dama na ministoci da za a yi domin haɓaka tattalin arzikin ƙasashen guda uku, in ji jaridar ta La Roue de l'Histoire Info. Jaridar ta ce wannan fitar da shugaban ƙasa Janar Tchiani ya yi ta samu karɓuwa musamman ma a wajen 'yan ƙasashen guda uku, musamman ma a wajen 'yan ƙasar Niger da ke shakku bisa fitar ƙasar a cikin wannan ƙangi da take, in ji jaridar ta La Roue de l'Histoire Info. Daga nata ɓangare ita kuma jaridar Le Canard en Furie rubutawa ta yi a shafinta mai lamba 355 na ranar 27 ga watan Nuwamba shekarar 2023. A nata ɓangare ita kuma jaridar ta aza wata ayar tambaya ne, inda ta ce ganin kusanci tsakanin Hama Amadou, Saini Umar da kuma Albadé Abouba, anya ba wata alama ce ba ta wani ƙarni na babbar kuka, wato jam'iyyar MNSD Nasara kenan. Jaridar ta ce a baya bayan nan an ga Hama Amadou tare da Saini Umar da kuma Albadé Abouba a gidan Hama Amadou a wajen wani taron biki. An kuma sake ganin su tare a gidan tsohon shugaban ƙasar, watan marigayi Tandja Mamadou, a wajen taron addu'o'in bikin cikar shekaru 3 da rasuwa. Da jaridar ta kara da cewa a cikin wannan sabon yanayi na tafiyar siyasa wanda ya wakana tun ranar 26 ga watan Juli da ya gabata, hanyoyi sun buɗe tsakanin tsofaffin jigogin jam'iyyar ta MNSD Nasara da suka rarrabu saboda tsarin siyasar guri system ta Isufu Muhammadu, wanda kila yake kan hanyar rugujewa, in ji jaridar ta Canard en Furie. A nata ɓangare ita kuma jaridar Actualité rubutawa ta yi a takaitaccen kanun labarunta a bisa shafinta mai lamba 732 na ranar 28 ga watan Nuwamba shekarar 2023, inda jaridar ta ce farfado da jam'iyyar MNSD Nasara tsakanin mafalki da kuma tunani. Sai kuma nata ɓangare jaridar Le Monde d'Aujourd'hui, inda ta rubuta a shafinta mai lamba 564 na ranar 29 ga watan Nuwamba shekarar 2023. Jaridar ta rubuto cewa a halin yanzu da jam'iyyar PNDS Tarayya tana neman shugaba ko kuma jagora. Jaridar ta ce a halin yanzu dukkan idanun kowa a cikin jam'iyyar ya koma ne akan jagoran tarihi Isufu Muhammadu, in ji jaridar ta Le Monde d'Aujourd'hui. Jaridar ta ce a cikin halin da ake, zaki kaɗai ne dai zai iya jan ragaman jam'iyyar ta PNDS Tarayya da al'amarin juyin mulki ya rutsa da ita a ranar 26 ga watan Julin da ya gabata, in ji jaridar ta Le Monde d'Aujourd'hui. Jaridar ta kara da cewa a tsawon shekaru 10 da ya yi a bisa kan mulki, ya gabatar da abubuwa da dama a cikin ƙasa, daga ciki akwai masu kyau, akwai kuma maras kyau, in ji jaridar ta Le Monde d'Aujourd'hui. Jaridar ta ce musamman ma na bama 'yan kwangila damar cin gajiya su da kuma dukiyar ƙasa, har ma da ɗanɗansa Abba wanda ke kulle a gidan yari na garin Filinge, wanda yake kuka dare da rana saboda kuraje na cizon kwari a cikin gidan yarin, in ji jarida ta Le Monde d'Aujourd'hui. Jarida kuma ta kara da cewa da kuma babban aminin Safu Makwai Gwado da ke garkame a gidan yari na garin Yamai, in ji jarida ta Le Monde d'Aujourd'hui. Sai a nata ɓangare ita kuma jaridar Niger Inter Hebdo ta aza ayar tambaya ne a shafinta mai lamba 128 na ranar 28 ga watan Nuwamba shekarar 2023, da ta aza ayar tambayar cewa Bazoum Mohamed shugaban ƙasa ko kuma shugaban gungunsa. Masu kallon mu da kuma sauraron mu, duka duka abin da ya sauka kenan a cikin sharhin jaridun namu na wannan mako. A madadin dukkanin abokanan aiki nake ce muku a huta lafiya.